Wannan kiran da ne muku, za mu fitar farin ɗango ni da ku. Ba gudu ba ja da baya, mun tanadi makamai ƙwarara.
Mun zaɓo ku ne domin kuna daga cikin zarata gogaggu wanda suka ƙware a harkar irin wannan aikin da muke son a yi.
Duk mutumin da ya ce muku kule, ku ce ma cas.
Yanzu nan gurin akwai ɗanka, ƙanin kafa, sirkin kafa. Wa ka samar wa makaranta a cikinmu waɗannan? Kawai saboda buƙatar kanka.
Wai mene miki ne?
Banza, barauniya kawai.
Ni ce barauniya?
Babu zaman lafiya. Kishiya ta kashe ƴar uwarta kishiya. Kishiya ta kashe ɗan kishiya. Miji ya kashe matarsa, mata ta kashe mijinta. Ba fa abin da ya fi zaman lafiya fa daɗi fa a duniya.
Me haka? Sata ta yi mu. Da ta saki sata saki ɗauko wuƙa? Ashe haka kuke?
Ta dakata, wai ke a wannan ke kaɗai ce mai ɗa da an yi abu zugu zugu ki je ki ɗauko wani mayafi ki zo kina bi kwararo kina masifa.
Ni ba sa'an yi na ba ne kai. Da tsohuwa ce a nan sai mu yi da ita. Amma tun da ba ita ba ne ba, zan haɗa ka da hukuma.
Kina gani kwanaki aka kika haɗa da hukumar nan suka daka ni, suka rinka duka. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki rufa min asiri.
Ba irin wannan abin shine bayan mutum yayi ake komawa da na sani. Zaka so a yi wa babarka, zaka so a ci mutuncin kanwarka, to bai kamata ba.
Idan ya zama ko da yaushe tsakanin wannan da wannan babu zaman lafiya, to zaman lafiya a riga an wargaza shi an kore. Hakan ne yasa wata fitacciyar ƙungiya ta duniya ta fito take ƙoƙarin yaƙar irin wannan wato munanan ɗabi'un wanda suke kawo hayaniya a cikin al'umma.
Zaman lafiya ba zai samu ba sai mun cire son zuciya. Idan har muna buƙatar mu zauna lafiya da 'yan uwanmu, sai mun yi koyi da irin abubuwan da wannan ƙungiya take yi. Shi yasa ta buɗe ƙofar ta a buɗe a duk duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne wannan, na gode.
Daga yau zaman lafiya an fara.
Wannan saƙo ne daga
International Association
of World Peace Advocates
a ƙarƙashin jagorancin United Nations.
Wallahi da kifi ne kai da tuna cinye ka da biredi wallahi. Na dangwale kana cinye wallahi. Kun cinye a dai sau ma gaba ɗayansa.
Idan kana cin babur wallahi wannan ba zai cinyu ba.
Saboda kayi ban mali.
Zaman lafiya shi ke kawo arziki. Mun duk ƙasar da babu zaman lafiya, arziki ba ya samuwa.
Tashin hankali ba shi da rana, ba shi da amfani, sai dai haifar mana ɗa mara ido.
Da kai da ni da ku da su da kowa da kowa, haƙƙinmu ne, haƙƙinku ne, haƙƙin kowa da kowa a zauna lafiya. Mu ba da haɗin kai, kowa ya ba da haɗin kai don a samu zaman lafiya. Duk ƙasar da ta ci gaba ta kai gaci a duniya sai da zaman lafiya. Duk ƙasar da kaga ta ruguje ta lalace, ummul aba'isin shine rashin zaman lafiya.
Ku yi haƙuri, ku gaisa kamar ɗan uwana ya faɗa.
Haka ne yasa fitacciyar ƙungiyar nan ta zaman lafiya ta duniya take ta fafutukan a zauna lafiya a ciki har da ƙasarmu Najeriya.
Wannan saƙo ne daga ƙungiya International Association of World Peace Advocates
ƙarƙashin jagorancin United Nations, ɗaukar nauyin shirin mai girma ambasada Hassan Adamu Sokoto.